Ta kuma wata 'yar uwa ce aka samu mace mai kishi, tana cewa malam ya ja hankalin mata masu shafa turare da fidda gashinsu da wani sassan jikinsu idan za su je sha'ani. Galiban mutanen Zaria suka ce sha'ani biki kenan mu uzumi.
Aiwa.
Na'am.
To farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ga mace da game da mace da ta sa turare. Ce duk wata da ta sa turare ta fita zuwa unguwa, ta wuce ta wurin mutane aka ji ƙanshinta, fahiya zaniya, mazinaciya ce. Me yasa? Saboda ido yana zina, hannu yana zina, ƙafa tana zina, kunne yana zina. To fahiya zaniya, mazinaciya ce, domin ita ce ta jawo mutane suka kalle ta saboda wannan saboda ƙanshin turarenta da ta sa ta zo wucewa ta gurinsu.
Na'am.
Wataƙila da ba wannan wani ma yana harkarsa ba zai faɗa gaba, za ta wuce wata lafiya. To da haka ta yi zina ta ido saboda ita ce sababi.
Gaskiya ne. Na'am.
Za a rubuta mata wannan sakamako, za a rubuta mata wannan laifi na zinan ido domin ta jawo wasu sun yi zinan ido.
Zunubi. Na'am. Na'am.
Fito da gashi, mace baki ɗayanta al'aura ce.
Na'am.
Manzo Allah yana cewa sinfani min ummati fin nari lam arahuma. Ya kawo mutane qaumun lahum asyadun yadribuna bihan nas. Suna da bulala suna bugun mutane. Aka ce to wa'annan shurat ne. Masu wanda ake sawa aiki amma su dinga amfani da dama suna duddukan mutane. Sannan ce wani sa'un kasiyatun ariyatun mumilatun ma'ilatun.
Na'am.
Ru'usuhunna ka asnimatul bukhtil ma'ila.
Na'am.
Matan da su sun sa tufa amma kamar ba su sa ba. Saboda abu biyu, ko dai na farko sun sa shi ya matse jiki sai ya bayyana jikinsu, ko kuma sun bayyana, yana bayyana surar jikinsu.
Ba su rufe jikin duka.
Mara kauri ne yana bayyana jikinsu, ko kuma a'a sunan sun sa riga ne amma kamar ba su sa ba saboda ga surorin ga jikinsu a waje, wani ko wani ɓangarori na jikinsu a waje.
Na'am. Ɗaya. Na'am.
Sannan da aka yi maganar mata na jahiliya, to sai aka yi matan da suke yawo ainihin ƙirjinsu a buɗe ko wani ɓangare na jikinsu a buɗe, wanda a kansu aya ta sauka. To kin ga duk sun shiga, matar da za ta fita wani ɓangaren ta a jiki tun shiga wannan.
Na'am.
Naka duk wannan kuma yana cikin haramun. Allah Tabaraka wa ta'ala yi kullil mu'minati kullil mu'minina kullil mu'minati ko yaghdurna a can wa
Wa qul lil mu'minati ko kuma
yudnina min jalabibihinna.
Na'am, min jalabibihinna.
Yudnina min zalika adna an yu'rafna fala yu'zain.
An yu'rafna Yu'zain.
Yudnina min jalabibihinna.
Qul li azwajika wa banatika
wa nisa'il mu'minina yudnina min jalabibihinna.
Jalabibihinna. Na'am.
Su kwansanto da jilbab. Jilbab babban riga kenan ko babban mayafi.
Na'am.
Su kusanto da shi zuwa jikinsu inda za su me. Sannan wala yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna.
Na'am.
Su sa mayafansu a bisa kirajensu.
Na'am.
Su lulluɓa shi a bisa kirajensu. To duk waɗannan ya nuna mana lallai mace ta lulluɓe me jikinta baki ɗaya, don haka kullaha aura.
Jikinta.
Baki ɗayanta ita al'aura ce.
Na'am.
Sannan wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna.
illa
Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha.
Na'am.
Wala yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Kar su bayyana adan sai abin da ya bayyana.
Na'am.
Me abin da ya bayyana? Aka ce ɗan zane na jikin tufa. Shine magana mafi rinjaye.
Na'am.
Domin ma abin da ya cewa ma zahara minha, wasu na cewa fuska da hannaye, amma ba shi ba ne.
Na'am.
Ɗan zane da yake jiki. Da haka duk wannan nuni ne akan cewa lalle kar ta bayyana wani ɓangare na jikinta.
Na'am.
Ta fito cika da cikakken ainihin sutura, wanda wani ba zai gane ta ba.
Sutura. Na'am.
Aisha take cewa Allah ya ji kan matan Madina. Sanda ayar hijabi ta sauka sai suke kif da mayafinsu. Ka annahunnal girban.
Allahu akbar.
Ka ce hankaki ne su.
Allahu akbar.
Saboda me?
Allahu akbar.
Saboda ba a iya gane su.
Na'am.
La yu'rafna, ba a iya gane su.
Na'am.
To da haka ashe mace za ta fita daga gidanta ta lallaba kuma kar ta sa turare. In ta sa turare ta wuce ta gurin wasu ka ji ƙanshinta, to ita zaniya ce.
Na'am.
Tana da laifin zina ta ido.